Sannan kuma duk wani yaƙin su zaka samu irin wayannan khawarijawa akan musulmi yake karewa. Ko ba haka ba? Akan musulmi yake wa. Amma ba za ka taba jin ɗuriyarsu a inda aka cutar da musulmi ba. To ka ji sharrinsu. Shi yasa lokacin nan da ake ta yaƙi a Gaza, ai mutane suna ta tambaya har yau ba ansa. Ina labarin yan ISIS? Ba labarinsu. Ina labarin yan Boko Haram lokacin da ake kashe musulmi a Gaza? Babu wa? Ba labarinsu. Ina labarin yan Al-Qaeda? Bawa? Ba labarinsu. Kina ina labarinsu yake shine lokacin da suka haɗu da yanwansu musulmi. Yanzu lokacin da Afghanistan ɗaliban kenan suka kafa gwamnati a Afghanistan, kafin su zauna a kujera ke sake shingida, sai ga ISIS ta kai musu hari. Ta dasa bom a ciki, ta kashe mutane da yawa, har aka kashe ɗaya daga cikin gwamnan 'yan ɗaliban a Afghanistan. Amma lokacin da Amerika take yakan su shekara 20 da wani abu, ina 'yan ISIS suke? Kaga ba su. Ba su tashi bayyana ba sai sadda Afghanistan ɗaliban suka amshe gwamnati a Afghanistan suka kafa gwamnati. To lokacin sai 'yan ISIS suka taso, sai suka fara kai hare-hare masu zafi, suka dinga zuwa suna kunan bakin wake, suna kashe mutane. Sai aka tambaya aka ce me yasa suke kai harin? Sai suka ce wai saboda wai Taliban ta yi wa Amerika biyayya ta wasu ɓangare, to ita ma ta yi ta kafarta. Haka suka faɗa. Shi kenan kawai. To inda kake jin motsin su kenan. Yanzu ko Boko Haram da kake jina ana Boko Haram ko duk menene damuwarsu, ba su suke a kafa shari'a ba. To inda za a kafa shari'ar kuma sai sun yaƙi gwamnatin shari'a. Za su yaƙe ta. Za su yaƙe ta, za su tabbatar da sun yaƙe ta, sun kawar da gwamnatin, sun kafa ta su. Ka'ida haka yake. Yanzu khawarija da suka bayyana zamanin Ali da ya yaƙe su, ba gwamnatin musulunci ne a lokacin akwai. Da haka ba matsalarsa ba matsalar gwamnatin musulunci ba, wai matsalarsa shari'a ba ce. Su wasu al'umma ne da ba su yarda da kowa ba sai su kansu, ba sa bin kowa sallah, ba su yarda da la ilaha illallah kowa ba sai tasu. Wale bala ya ce wa hadha idza azharu salaha silaha, idan sun bayyana makamai, wa hamalu silaha suka ɗau makamai, ba za a yaƙe su ba sai an ga sun ɗau makamai. Ko da sun bayyana sun zo suna irin abubuwa ta ba za a yaƙe su ba sai an ga sun ɗau makamai. Amma mujarradu annahum yuzhiruna ar-ra'ay al-khawarija, kawai idan an ga suna bayyana ra'ayin khawarijanci ne, wa yatakallamuna suna magana, sai ce walakin me la yuqatiluna, ba za a yaƙe su ba tunda ba su ɗau makamai ba. Ana yakan su ne in sun magana. Tawaye galibi in za a yi tawaye to ba a yin ta haka kawai, sai inda dalili da musulunci ya yarda da shi a yi wa shugaba tawaye. Ai akwai matakin da ana masa tawaye, amma ba kowane irin mataki ba ne. Misali, annabi ya ce muddan shugabanninku suna sallah, haka annabi ya faɗa. Annabi ya ce ku ci gaba da musu biyayya ma damu aqamu fikum salah, haka manzo Allah ya faɗa, muddan suna sallah. Amma idan ya zama na a'a ba sa sallah, suna yakan ku, sun zo a madadin ma kafirai ne, to a daidai wannan lokacin za a samu jagoranci don kaɓar da mulkinsu. An fahimta? Kuma idan an tashi kaɓar da mulkin da jagorancin, ba wai haka kawai za a tashi kawai a tashi matasa da gariyo da barandami ba. A'a, sai kun yi tsare-tsaren da kuna da power da za a iya kaɓar da gwamnatin ba tare da matsala ba. Amma idan ana da tabbacin cewa in za a kaɓar da gwamnatin fitinar da za ta biyo baya ta fi wanda kuke ciki, to ku ci gaba da haƙurin ji manzo Allah. Amma ana da dama da za a kaɓar da azzalumin shugaba wanda yake yaƙan addinin Allah da shari'a, ba na iya daman kaɓar da shi a kawo sabo wanda zai tsayar da wannan. Shi ake kira juyin mulki kenan ko? Shi ake kira juyin mulki. To wannan musulunci ma yana da wannan tsara yin ta sai lokacin dama da wani shi da suke da dama da za su iya tsara abubuwa wanda zai tafi daidai. Amma yanzu kana Najeriya ka ce a'a shari'a za a yi. To shari'a za a yi a Najeriya a kaɓar da shugabannin, a tabbatar da shari'a. Shugabannin nan kuma na Najeriya Tana da goyon bayan Amurka, tana da goyon bayan Ingila, tana da goyon bayan wasu shashi na Faransa da waye-waye. Kenan idan ka taɓa shugabannin Amurka ka taɓa. Kenan in za ka iya faɗa da Amurka, to za ka iya wa. An fahimci abu da kyau? Za ka iya. To kaga lamarin ba ƙaramin abu ba ne. To saboda haka yadda mutane suke ɗaukar lamarin ba wasa ba ne. Ba wasa ba ne. Yanzu kaga ko abin da yake faruwa a Yemen. Kaga Amurka ta je ta kai wa 'yan Huti hari. Ta musu ruwan rokoki saboda tare jirage. Kuna ga shekaran jiya sun tare jirgin Amurka sun kona, ana ga sun kona jirgin. Dama ka sun faɗa cewa duk wani jirgi da zai wucewa ya kai wa Isra'ila gudunmawa, za su tarwatsa jirgin ko su kama jirgin. Sai Amerika ta musu concrete warning kan cewa idan suka tare jirginta, to za su ga retaliation mai ban mamaki daga wajenta. Su kuma dama sun ce ba za su daina wannan tarataran ba sai ran da Isra'ila ta daina kashe-kashe a Gaza. Wannan shine sharadin. Amerika dama ta bi ta gefe-gefe domin a hana wayannan Huti din. Ta so ma ta hada su fada da yan uwansu musulmi irin kamar ƙasar Saudiya, Saudiya ta yage su. To wannan zai zama babban barazana ga lamarin Saudiya. Saudiya bata yadda ba. To shine yanzu bayan wannan warning din da Amerika ta yi, suka tara jirgin Amurka shekaran jiya. Bayan sun tare, ita kuma Amurka ta yi ta kai musu hari jiya. An kashe mutane na koshi biyar, wasu shida kuma sun ji rauni. To shugabansu ya fito ya mayar da martani, shugaban Huti din. Ya ce wai shege ka fasa. Ko ba haka ba? To mu kuma muna addu'a Allah ya taimake su. To kar ku manta kuma an yi zaman kotu a jiya Alhamis. Zaman kotun da aka yi jiya Alhamis, abin da na ɗaya ni na yi kukan zuci da yawa. Sai yasa na tunanin kamar magana da manzo Allah ya faɗa a wannan zamanin ita muke ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce akwai lokacin da in an zo sai rayuwa a doron ƙasa ya fi falala, ya fi alheri sama da rayuwa, sai rayuwa a ƙarƙashin ƙasa ya fi alheri sama da rayuwa a doron ƙasa. Ala irin lokacin nan ne da musulunci ke cikin wulakanci. Abin da ya ban mamaki shine shugaban fa Afirka ta Kudu ba musulmi ba ne, amma shine a gaba wajen kwato wa al'ummar Gaza haƙƙinsu. La ilaha illallah. Ina al'ummar musulmi baki ɗaya? Kuma bari ku jin gaya muku, akwai ƙasashen da suka mara wa shugaban ƙasar Afirka ta Kudu baya, ƙasashen musulmi ne, ba su da yawa. Duka ƙasashen ba su wuce guda biyar ba a wannan ƙarar da ya kai ta Isra'ila kotun duniya. Banda irin ƙasar Jordan, ina ji sai Turkiya, eh, Saudi ma tana ciki ko? Sai Malaysia, yawa, sai Malaysia, sai ina ne. Amma dai ya kamata a ce shine a gaba, shugaban ƙasa Afirka ta Kudu. Kafin shugaban ƙasa Afirka ta Kudu ya kai ƙara, musulmi ya kamata su fara kai ƙara. Kuma wallahi abin da ya bani mamaki a zaman, na bi tattaunawa, na bi zaman lauyoyin Afirka ta Kudu, maganganun da suka yi ko sai dai kawai mara gaskiya ya ki, amma dai sun kawo hujjojin da Isra'ila da Amerika ba ta isa ta tunkuɗe shi ba. Ka san ita ai Isra'ila tana cewa saboda wai 'yan gwagwarmayan Falastina sun kai musu hari 7 ga wata, su suka jawo wannan fitina. Sai lauyoyin Afirka ta Kudu suka ce ai for over 76 years kuke takura musu kuna kashe su. Abinda suka ba da musu yana for over 76 years. To yanzu me za su faɗa? Kaga ba abin magana. To abin nan da zai baka mamaki, duk wannan abin da kaga ana yi, babu faran da ƙasashen musulmi za su yi motsa sai ran da Amerika ta yadda. Ba wani abin da za su yi. Duk wannan da kake gani surutun banza ne. Surutun banza ne. Dama manzo Allah ya riga ya faɗa cewa irin wannan shugabannin za su bayyana. Kuma wallahi bari ku jin gaya muku, babu inda kafiri ya taɓa yin nasara akan musulmi sai da munafikan cikin mu.
Ita kanta Amurka tana taka rawa ne da munafukan cikinmu. In ba haka ba inda za ta kai, ba labarin da za ta kai. Ko da 'yan Huti da 'yan ɗaliban aka batta da 'yan wannan Hamas nan, ba za su iya da ita ba. Kai, in man da jirgi da Amerika suke da shi na kai farmaki, ba fasa da fawa. Jirgi ne kawai ban su wannan jirgin da ake zuwa ta sama IPA, amma ta ƙasa a zo a buga ba sa iya ba. Sun san cewa hasara za su yi. Amma ta sama za a je ne kawai a duba fararen hula, a jefa musu bom a jiyo. Amma na rantse muku da Allah, wannan gargaɗin da suke ba zai taɓa kai musu labari ba sai ran da suka daina kashe musulmi a Gaza, sai ran da suka daina. Amma babban abin bakin ciki ne, babban abin zubar da hawaye ne da kukan zuci da ya kamata mu yi, a ce an wayi gari kafirai ne fa kai a majalisa kawai shugaban Amerika sai gashi ya bayyana, Biden yana magana, da aka mai bore a majalisa sai da ya shiru, aka mai ihu, aka yi shiru da bakinsa, ya kasa magana. Zai magana suka hana shi magana, suka ce, "Cease fire now in Gaza." Abin da suka gaya mishi kenan. Aka cika majalisar da ihu. Ina da bidiyo a wayana. Da wannan za ka gane Allah ya yi gaskiya cewa duk yadda kafirai suka kai lalacewa ba ɗaya suke ba. Dama Allah ya riga ya faɗa, yake cewa me? Wa min ahlil kitabi man in ta'manhu me bi qintarin ne yu'addihi ilayka, wa minhum man in ta'manhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'im. Allah ya wani gurin ya ce, Allah ya ce laisu sawa'a. Allah ya ce ba duka ɗaya suke ba. Kaga suna fuskantar turjiya da tawaye hatta a cikin gida. Yanzu kaga har nan da suka kai mahuti, kafin in fito karatun nan sai da mutane suka fito a cikin ƙasar Amurka suka yi protest kan cewa kar Amurka ta ƙara kai ma mutanen nan hari. Saboda haka dama Allah ya riga ya alƙawari zai iya taimakon addininsa koda da fasikin mutum ne, koda da kafiri ne. Wannan ka'ida ce ta Allah, kuma addini ba zai mutu ba. Amma dama manufar haka, hikimar Allah ta sallada kafirai da dawa da daulolinsu, to Allah yana so ne ya ga irin gwagwarmayar mu. Bayan daularsa ta karya baya, to sai Allah ya sake ba su fawa, suka yi hijacking fawa dan musulman yanzu su bayyana, su yi irin bajintarsu, Allah ya ga irin tasu. Dama Allah ya faɗa ce wala nabluwannakum hatta me na alamal mujahidina minkum, sai ce me? Wasabirina wa nabluwa akhbarakum. Allah ya ce za mu ci gaba jarabta ko mu ga suwaye da gaske suke addini, suwaye suke addini dawa da gaske. In ba haka ba, a kashe mutane sama da 20,000 zuwa 25,000, ƙasashen musulmi suna nan sun zura ido, wai suna jira sai ran da Amerika ta dawo ta ce ta yarda a tsagaita wuta. Babu wata mataki. Kenan Amerika ita ke jagorantarsu, ita ke riƙe da dillin zamansu, babu wani motsi da za su iya yi. To kenan kuna cewa mutane su ci gaba da din tawaye gare ku koma, domin sun san ba za su kato muku haƙƙi ba. Ai me yasa 'yan Gaza suka ɗau mataki da kan suka ɗau makami? Me yasa 'yan Huti suka ɗau makami? Duk sun san cewa ƙasashen musulmi ba za su iya share musu hawaye ba. Shi yasa suka ɗau makami da kansu don su share kansu hawaye. Na ƙarshe kaga ita Amerika, rikici ya barke, ta ci gaba da cinikin makamanta. Ita kasuwa ne ya buɗe mata ta siyar da makamai ta samu kuɗinta, ita kawai shine biyan bukatanta. Yasa ba ta so yaƙin ya gare, makamai take siyarwa. Ka je hannun yan Hamas, akwai makaman Amerika a hannunsu. Za ta ingiza, ku zo, ku zo, ku zo, ku zai makamai, shikenan. Saboda ran da aka ce ba faɗa a duniya, Amerika mutuwa za ta yi da talauci. Saboda babban aikin ta kera makamai.